Fa da zafi zafin da domin a halin yanzu ƙasar China da Rasha na shirin shiga wa ƙasar Iran wannan yaƙin. Kuma an ce sun shigo ciki tsindim. Wanda nan take ƙasar Iran ta fito take cewa fa ba ta neman sulhu da ƙasar Amerika. Ma'ana teburin sulhu an yi fitali da shi, a ci gaba da yin abin da ake yi yanzu. Turƙa shi, abubuwa da yawa sun faru a cikin awanni 24 da suka gabata. Ta wani ɓangaren za mu fara? Na farko, foreign ministan ƙasar Iran fa, wato Abbas Araghchi, ya fito ya ce baya roƙon ƙasar Amerika da su ɗaga ta wuta. Kuma babu magana sulhu tsakaninsu da ƙasar Amerika, domin ana cikin magana sulhu suka fara kai musu hari. A inda ya ce fa wallahi Iran a shirye take domin ta tunkari ƙasar Amerika da kowane irin bala'i ta zo musu. Sai kuma mu zo inda kowa ke so a zo. Ta yaya ƙasar China, ko in ce ƙasar Russia, suke taimakawa ƙasar Iran? Ko ta yaya ma suka shigo wannan yaƙin da ake yi baki ɗaya? Na farko, foreign minister na ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, ya tabbatar da manema labarai da cewa fa ƙasar China da ƙasar Rasha suna bin goyon bayan Iran. Kuma ƙasar China da ƙasar Rasha sun je Majalisar Ɗinkin Duniya sun kai ƙara America da nufin cewa a gaggauta kiran emergency meeting na wajen tsagaita wuta. Da aka zo kuma ta ɓangaren da ƙasar Rasha take, ko in ce ƙasar Rasha da ƙasar China suke taimakawa Iran ta ɓangaren yaƙi kuwa. Na farko, intelligence ɗin ƙasar America sun ce fa ƙasar Rasha tana taimakawa ƙasar Iran da technology da kuma na'urorin da ake amfani da su wajen kare sararin samaniya na zamani da kuma na'urorin da ake amfani da su wajen a gano inda sojin ƙasar America suke domin a kai musu hari. Na bugu da ƙari, ko a yaƙin da aka yi a shekarar 2025 ɗin nan wanda aka yi na kwana 12 tsakanin Israel da Iran, intelligence ɗin ƙasar America ya ce fa ƙasar Iran ta siyo makamai, ko in ce ƙasar China da ƙasar Rasha sun taimaka ƙasar Iran da manya-manyan makaman yaƙin da aka yi amfani da su wajen kai hare-hare. A taƙaice nan taƙaice muku, an ce ƙasar Rasha fatan tare tana taimakawa ƙasar Iran da makaman zamani da kuma hanyoyin da su wajen su kai wa sojin ƙasar America hari. Kuma wannan gidan jaridar Washington ma ta rawaito shi, ba wai daga bakin intelligence ɗinsu kawai ba. Kuma abin da ma kuma ya tabbata a fili ko ya gani shine fa ƙasar China da ƙasar Rasha fa sun yi condemning ɗin harin da aka yi wa ƙasar Iran, wanda kowa ya gani wannan a fefe. Wannan taimakon da ake magana suna yi musu kuwa ta bayan fage ne, ba za ka ce ga shaida a fili ba, duk da bamu gani a social media ko a fili ba. Amma dai an ce akwai shi. Wasu ma na zargin da cewa fa abin da yasa ƙasar China su shigo cikin wannan faɗan fa saboda an toshe mata, ko in ce an hana ta karɓan mai da ƙasar Iran. Kun san da cewa kusan ƙasashen duniya da yawa suna dogaro da fetur da ke fitowa daga wannan Strait of Hormuz ɗin. To yanzu an toshe hanya fa, za su so a buɗe hanyar nan, kuma abubuwa da yawa yayi tsada. To amma dai kamar da aka saba, idan sabon abubuwa suka fito sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu alkhairi, ya kawo mana kwanciyar zaman lafiya. A har kullum ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya.